Yawwa kuku.
Zan kai daɗe sanda zuwa yau ma dai kamar ran nan ita ɗin za a kawo.
Eh mana, ka sake yogurt ba?
An gama maka ne har shi koko wani.
Hada shi mana.
Shi ma zai sha ka saka yogurt kenan.
Zai sha yogurt.
An gama ranka.
Ai bawan mata.
Haba, haba ɗan birni. Yaya kai da na faɗa maka ina jin yunwa, ciki na babu komai. Mun shigo gidan abinci da kai za mu ci abinci. Me kun ka sa a kawo mana abinci da nama da farfesu, sai ka ce kuma a kawo yogurt.
Haba bawan mata. Me kake ci na baka nasu ba? Ka saka yogurt ɗin nan ingantaccen yogurt ne mai daɗin gaske. Kai idan ma baka ci abinci ba ka sha yogurt ɗin nan sai kai ta gyatsa kana hamdala.
Ai mai sai da yogurt ɗin na gani, Allah ya sa ba irin shi ba.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Gashi an kawo ta. Ta yi sanyi, ta yi kyau ta. Na ji wannan yana wata magana. Bai san ka saka yogurt ba. To yau zai bada labari.
Ai daga yau ma sai ya dawo.
Ina jin daga gungu yake.
Sha madara mai daɗi ka saka yogurt Katsinawa. Ga daɗi ga tsafta, ka saka yogurt ya bullo.
Masha Allah. Lallai sai yanzu na tabbatar da magana ka gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kasak yogurt, madara mai inganci.
Wannan haka yake. Kasak yogurt da ɗanɗano mai daɗi muka zarce saura.
Kasak yogurt yana ɗanɗanon daɗi mai daɗi sosai, kuma ana samun sa a duk faɗin Najeriya.
Kasak yogurt yana da ɗanɗano mai daɗi.
Kamfaninmu na Kasak Yogurt mai daɗin ɗanɗano ba a yogurt kaɗai muka tsaya ba, muna da cincin bread na Kasak Yogurt.
Ana samun shi a ko'ina a faɗin Najeriya.
Kasak Yogurt ya shahara ya tumbatsa da ɗanɗano mai daɗi ya sa ya zarce sauran.
Ga masu siyan ɗaiɗai ko sari, sai ku kira wannan lambar.
Kamfanin Kasak Yogurt yana nan a gida mai namba 15 a Makera Estate da ke kan titin zuwa Daura.